To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Sheikh Alƙali Zaria ya fito ya ƙaryata maganganun da ake yaɗawa a kafafen sada zumunta na cewa lalle an kai mishi wani mummunan hari, inda wasu suke cewa lalle an kashe shi. Duk wannan jita-jita da ake yaɗawa, babban malamin addinin ya fito ya ƙaryata. Kamar dai yadda kuka sani, Sheikh Alƙali Zaria mutum ne wanda yake fitowa ya yi kaca-kaca da gwamnati akan irin abubuwan da suke yi wanda bai dace ba. To wanda ana gani irin waɗannan maganganun da yake fitowa yana yi suna daga cikin dalilin da ya sa mutane suka fito suna yaɗa cewa lallai an kai mishi hari, wasu ma suna cewa an kashe wannan babban malamin addini, amma yanzu ya fito ya ƙaryata, inda ya ce lallai wannan gwamnati ta Muslim Muslim ticket lallai su ne suka zaɓe ta, dole kuma duk inda suka ga ta yi wani kuskure ko ta yi wani abun da ba daidai ba, dole su fito su faɗa. Shi dai Sheikh Alƙali Zaria lallai yanzu a cikin malaman Najeriya yana daga cikin malaman da kwata-kwata ba su ɓoye gaskiya, in dai sun ga gaskiya dole su fito su bayyana ta. Sai dai kowa ya san irin halin da ake a ƙasar nan, duk wanda ya zaƙe wajen faɗan gaskiya 100%, to wani lokaci lalle yakan iya yin ta rayuwarsa gabaki ɗaya, don za a iya kama shi a kashe shi. Kuma mafi yawanci yanzu bindiga ta riga ta yi yawa hannun al'umma, ba irin shekarun baya ne ba, wanda da wahala ka ji an ce lallai an je gidan mutum an kashe shi da bindiga, sai dai ka ji an ce an kashe shi da wuƙa ko kuma da wasu sanduna, inda za a ci gaba da dukan mutum har ya rasa rayuwarsa. To yanzu ko zamani ya riga ya canza, ko faɗa kake yi da mutum kawai sai ya je ya shigo da masu bindiga su kama ka su kashe ka. Wani lokaci a yi amfani da jami'an tsaro marasa kirki daga cikinsu, wani lokaci kuma a asalin 'yan ta'adda ne za a ɗauko domin a yi amfani da su a zo a kashe ka. Wanda duk wanda aka zo gidan shi aka harbe shi da bindiga, to da jami'an tsaro sun riga sun zo bincike, to lallai ba za a iya gane cewa lallai maƙocinka ne ya sa a yi wannan kisan ba, ko kuma wani abokin adawanka, tunda da bindiga aka zo a kashe ka, kawai sai za a ce to a bar wannan magana tunda 'yan ta'adda ne, kuma ba a san ko suwa za a iya kamawa ba. Amma idan an zo da adda ne aka sassare ka ko gora, sai a ce to lallai da su a kake faɗa, da an ce da wane kake faɗa, to ana ji ana gani jami'an tsaro za su je su dira gidan wancan, ko shi ya aikata wannan laifi ko ba shi ya aikata ba, a kamo shi yana ji yana gani, a maƙala mai sharri a ce lallai shi wannan aiki, a kama shi a ci gaba da dukansa. Wani lokaci ma kafin a kai shi kotu take yanke a ofishin 'yan sanda sai a yanke mishi hukuncin kisa take yanke ya mutu. Wani lokaci kuma a ɗauke shi a kai shi kotu yana ji yana gani, gashi laifin da bai aikata ba, a je a tsare shi. Wani lokaci a yanke mishi hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai akan laifin da shi ba shi da ya aikata ba. A wanda zai baka haushi, shi dai matsalan wannan kotuna namu na Najeriya shine ko da kotun shari'a musulunci ne, ko da kana da gaskiya ko da baka da gaskiya, ba za a taɓa barin ka kai rantsuwa ba, sai dai ka kawo hujja wanda za ka iya kare kanka da shi. Domin yanzu mutanenmu da dama idan suka aikata laifi irin wannan, idan da za a bar su lalle a ce su rantse, to lalle fa za su rantse domin su tsira. Duk abin da zai faru da su daga baya ya daɗe bai faru da su ba, su dai babu ruwansu. Mafi yawanci idan ka ga yanzu a kotu an bar mutum ya yi rantsuwa, to lalle abin da ya shafi na gado ne, wanda idan shari'a ta rikice aka rasa yadda za a yi da wannan shari'a, to lalle a wannan lokaci alƙali yakan ba mutane dama, wanda ya kamata ya rantse daga ciki sai a ba shi dama ya rantse, in ya so shi kuma wancan ɗayan dole ya haƙura. To amma idan dai ba irin wannan shari'a na gado ba, dole ba a cika bari a yi rantsuwa ba. Ko da shari'a ta aure ce, mafi yawanci shi ma idan ba ana zargin cewa lalle ɗan ɗa ba naka ne ba, to shi ma wannan lokaci akan ba da dama shi ma ce lalle a yi rantsuwa kan wannan abu domin a warware wannan matsala. Amma in dai ɓarna ce irin wannan ake zargin mutum ya aikata, to ba za a taɓa barin ka ka rantse ba, kawai hukunci za a yi maka in dai ka kasa kawo hujjar da za ka kare kanka, ko da kai kai laifin nan kuma ko da kai baka aikata ba. To shi sa yanzu idan da za ka shiga gidajen yari na Najeriya, akwai mutanen da dama wanda za ka tausaya musu, wanda kwata-kwata ana zargin su da babban laifi ko fyaɗe ko kisan kai ko kuma wani abu mai kama da haka, wanda kuma kwata-kwata wayannan mutane da ake zargi lallai ba su aikata wannan laifi ba. To amma kuma babu yadda za su iya kare kansu, wasu ma masu ƙaramin ƙarfi ne, talakawa wanda ba su da iko za su ɗauki lauya. Mutum na yana ji yana gani, za a yana ji yana gani, haka za a yanke mishi wannan hukuncin kisa ya ci gaba da zama gidan yari ba tare da ya aikata laifin komai ba. Abin da zai baka haushi shine in ba irin waɗannan masu taimako ba, to irin hukumomin kare haƙƙin ɗan adam wani lokaci idan sun kai ziyara gidan yari suka binciki mutane sai gane cewa lallai waɗannan mutane da aka tsare su ba wani laifin da suka aikata, an yi amfani da ƙarfin mulki ne kawai aka tsare su. To wani lokaci akan ci sa'a sai kaga an saki mutane inda za su fito su ci gaba da Rayuwarsu. Wani lokaci kuma wani ƙarke a haka zai dawoma a gidan yari yana ji yana gani. Duk da wani lokaci akan samu 'yan sanda azzalumai wanda ko faɗa ya haɗa ku ko kuma wani abu ya haɗa ka faɗa da su, kawai sai su rubuta ƙarya da gaskiya, abin da sun san kai baka aikata ba, saboda mutane su babu ruwansu, in dai duniya za su samu to shikenan, duk abin da ga dama a yi musu a lahira, sai su rubuta ma ƙarya, laifin da sun san kai baka aikata shi ba, a tura ka gidan yari, kana ji kana gani a tsare ka. To lalle akan samu gurɓataccen 'yan sanda wanda suke amfani da wannan dama. Amma sai dai mutum ya sani fa, duk irin damar da Allah ya baka a nan duniya, lalle baka yi amfani da ita ba ta hanyar da ta dace, to lalle fa zaka je ka tarar da Allah domin ko da wani lokaci. Kuma wannan cewa za a je a tarar da Allah, mutane su daina ɗaukar wannan abun fa kamar abun wasa ne, ba fa abun wasa ne ba. Lalle da gaske ne wannan maganar haka yake. In ka yi mai kyau ma zaka samu wannan abun, zaka je ka tarar da shi. Sannan kuma in ka aikata abu mara kyau, to shi ma fa zaka tarar da shi. Mutane lalle su san da wannan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Maganar ba gaskiya ba ne, ba wanda ya kawo min hari ko a gida ko a kan hanya, babu.
Wannan labarin na kai maka hari ya biyo bayan wasu kalamai da ake ganin kake masu zafi a baya-bayan nan kan hukumomin Najeriya. Kamar me yasa kake tsaurara kalamanka a baya-bayan nan?
Mu muke kamfen ɗin kafa wannan gwamnati na Muslim Muslim ticket. Mu muka lallashi al'umma, tunaninmu yankinmu, al'ummarmu, addininmu, ƙasarmu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina, haraji a janye ta, a kuma janta tsaro. Yau ranar Alhamis, 1 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryam Isa 2026, wanda ya daidai da wato 12 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Gashi muna hira da wannan tasha mai tarin albarka ta DCL mai tarin albarka na.
To Sheikh, kamar an ce an kai muku hari a nan gidanku, kamar ya labarin nan yake ne?
Ne babu wanda ya kai mana hari, ba wanda ya kawo min hari, lafiya ta lau, ba wanda ya kawo min hari, sam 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 sam, ba wanda ya kawo min hari. Ina zaune lami lafiya da ni da iyalaina da yan uwana da almajiraina. Ko yau na yi karatu bayan sallar asubahi, alhamdulillah, ba wani abin da ya sami, lafiya ta lau.
To amma kaga faifan bidiyo na TikTok da ke nuna cewa an kai maka hari ko a gidanka?
Mutane dai na ta kira na suna gaya min cewa wai an kawo min hari ko an tare na akan hanya. Wannan maganar ba gaskiya ba ne. Wannan maganar ba gaskiya ba ne, ba wanda ya kawo min hari ko a gida ko akan hanya, babu.
To wannan labarin na kai maka hari ya biyo bayan wasu kalamai da ake ganin kake masu zafi a baya-bayan nan kan hukumomin Najeriya. Kamar me yasa kake tsaurara kalamanka a baya-bayan nan?
To abin da yasa nake tsaurara kalamai na a baya-baya, mun ɗauki tsawon lokaci. Mu muke kamfen ɗin kafa wannan gwamnati na Muslim Muslim ticket. Mu muka lallashi al'umma, tunaninmu yankinmu, al'ummarmu, addininmu, ƙasarmu za ta samu ci gaba. To al'amarin sai koma baya yake. Shugaban ƙasa Allah subhanahu ta'ala ya naɗa shi ne shugabanmu a Najeriya, da masu so da waɗanda ba su so shi Allah ya ƙaddari ya zama shugaba. Muka tallata su, kuma in samu matsala a bakin mu ya kamata a ce. Mun ba su uzuri, mun musu addu'a, mun roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke kusa da mu, waɗanda sai da yaddan su wannan abin zai tabbata. Idan ba su yadda ba wannan abu ba zai tabbata ba. To su ne muka bai uzuri, uzurin ba mai yiwuwa ba ne. Wannan ne dalila muka ga ba mu da wani mataki da ya kamata mu ɗauka. Illa duk wanda ya je ya sa mana hannu mu shiga masifa, to shi ma idan ya zo za mu sa mishi namu hannun. Tunda kowa da yanayin hannun da Allah madaukakin sarki ya hore masa.
To a ƙoƙarin fitar da wannan saƙon, malam, ana ganin kuna amfani da kalamai masu zafi haka, kamar waɗannan kalamai mecece hikimar amfani da su?
Wai me zafi a cikin maganar ne? Masifa da za ta jefa al'umma bai zame maka zafi ba, sai wa'azi da faɗakar da al'umma da muke shi ne zai zama zafi? Halin da suka jefa al'umma na kuncin rayuwa, yanzu mu muna buƙatar tsaro. A tsare mu mutane jinsu, a tsare mu mutane dukiyarsu, a tsare mu mutane addininsu, a tsare mu mutane hankulansu, a tsare mu mutane nasabarsu. Kayan ke gaban waɗannan amana da Allah ya ɗora musu.
To yanzu kamar me kuke ganin ya kamata a yi ne? Gashi an shiga sabuwar shekara ta 2026, me kuke ganin ya kamata a yi ne don a gyara Najeriya nan?
Ai abin da a gyara Najeriya abubuwa ne da ya shafi shugabanni da su talakawa. Mu mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu ta'ala ya zo da kasan mu lafiya. In kuma duk inda suka san suna cutar da jama'a, su bari, su daina. Haraji a janye ta, a kuma gyara tsaro, a gyara asibitoci, a gyara maka, sa'annan kuma a taimaki 'yan kasuwa da sauran haƙoƙin al'umma da ke kayan.
DW Hausa, Hausa, Hausa.